To, assalamu alaikum yan uwa masu kallon mu. Kamar yadda aka sani, muna wato tattaunawa ne da Barista Mai Wada, wanda ya kasance yau yake mana wato bayani dangane da constitution na wannan ƙasa tamu, wato Najeriya, wanda ya kasance kuma lallai wato yau abin ya buɗe abin sosai, yanda ya kasance cewa ya yi mana bayani yanda wato sojoji suke da yanda 'yan sanda suke da kuma ƙarƙashin wa suke da kuma wa ke da iko da su. Kuma bai gushe ba sai da ya mana bayanin yadda ya kasance dokokin suke tun daga kan federal government, state government zuwa local government. Wato a taƙaice dai, wato barista ya mana bayani dukkanin yadda tsarin dokokin suke da kuma wanda suke da wato alhakin a anshi umarni daga inda suke ansan umarni. To bayan nan barista mun yi magana, ya mun yi masa tambaya musamman yadda ya kasance shugaban ƙasa ke karya doka koko a irin yadda barista ya mana bayanin yadda dokoki suke, to lallai yana nuna cewa kamar shugaban ƙasa shi kamar bai san yadda dokokin suke ba, ko kuma in ya sani to a'a, take dokar suke. Kuma barista ya mana bayani a hukuncin yadda suke a wurin masana doka koko su lauyoyi, to wannan baya zama wato uzuri a wurinsu. To insha Allah za mu koma ga barista. Barista. Na to barista muna to wayan mu da barista ta yanke, amma na san insha Allah za mu barista din zai sake dawowa cikin shirin namu, kuma za mu ci gaba da shi wannan tattaunawa ɗin da muke da shi. Amma abin lura musamman a wurin tambaya ta ƙarshe da muka yi barista, yanda ya kasance cewa bayanin da shi barista ya yi wanda dokokin ƙasa ne, wanda ba haka ne ya faɗe su ba, a'a, suna cikin wato constitution ne, wato kundin tsarin ƙasa ɗin, wanda ya kasance a bisa shi ne ake tafi da ƙasa ɗin. Sai gashi abin da yake faɗi wanda yake shine aka rubuta a cikin constitution ɗin da kuma abin da shugaban ƙasa yake da kuma wa'annan wanda mulki ke hannunsu suke, lallai yana ya saba wa constitution ɗin baki ɗaya. To ka gani abin da zai zo mutum cewa shin abin da suke yi saɓanin abin da ya zo wa constitution, shin anya sun san constitution ɗin tukuna kafin ya kasance sun mahau wato karaga wato mulkin ƙasa ɗin kuwa sun sani? In kuma sun sani, to kaga yana nuna cewa a'a, sun sani, suna dai takewa ne, suna bin son ransu kenan. Wanda lallai a matsayinsu wanda suke ya kasance suka yi alkawarin cewa za su yi mulki, ko in ce za su jagoranci al'umma a cikin a tafi da wannan ƙasa bisa adalci da bin dokoki, kuma suka yi rantsuwa za su bi dokoki, to ka gani suna saɓawa dokokin kenan. Kuma wannan lallai ba ƙaramin abin ban takaici ba ne, kuma ba ƙaramin abu ne wanda yakan musamman in ka duba irin yadda ya kasance a ƙasashen duniya, musamman yadda ƙasashe suka ci gaba, ƙasashen da suka ci gaba, za ga lalle in shugaban ƙasa ya karya ko wata doka ko wani abun nan, za a iya fitowa a ce ba a yarda da shi ba, kuma za ma iya a tsige shi. Sabida me? Sabida lalle yana ma dokar ƙasa ko ya yi ma dokar ƙasa karan tsaye. Wanda lalle wannan yanzu nan a duniya, wanda suke bin abubuwan da ke faruwa a duniya, to za ka ga abu ne mai sauƙi. Kama a Koriya ta Kudu, abu ne wanda yanzu yake ma cikin faruwa. To insha Allah ga barista ɗin nan ya dawo cikin shirin namu. To barista. Na'am, muna fatan ka samu ka sha ruwa haka.
Insha Allah.
To kamar yadda kake mana bayani, yadda yake cewa wato shi wai a ce rashin sanin doka baya zama uzuri. To a cikin a kan wannan maganar da ka yi kuma da irin bayanan da ka nuna mana, tambayar da zan so in ƙara maka a nan, shin a duniya kana ganin in banda ƙasashenmu na Afirka, wanda ya kasance shi kusan su ne ƙasashe mafi ci baya a wannan duniya tamu da a halin da muke ciki yanzu, in banda ƙasashenmu na Afirka, akan samu waɗansu ƙasashe a duniya wanda zai kasance zaka ga shugaban ƙasa gashi shugaban ƙasa ne, amma suna take doka, alhali sun san doka din, amma suna take doka ta yadda suke nuna kamar ma ba su san dokokin ba?
Eh, to lallai kamar yadda yake ya shahara a wannan a ƙasashen Afirka ne za ka samu mutumin da zai taka doka a.
Yi masa a yi rewarding ɗinsa, ma'ana a karrama shi don ya taka doka.
Na'am.
Da yadda da yawa masu riƙe da madafun mulki ta hanyar da ake ce ma demokradiyya, za ka samu sai mutum ya taka doka, ya yi wa doka karan tsaye, sannan zai samu mukamin, ko wala Allah ciyaman ne ko gwamna ko shugaban ƙasa.
Na'am.
Duk a Afirka ake samun wannan.
Na'am.
Da in ka kula kamar ƙasashen Turai, ba ma shi mai riƙe da mulki ba, idan wani ta ƙarƙashinsa ya yi abun kunya, to nan da nan zai haɗa wannan mukami na sai koma gefe don ya tsare mutuncinsa.
Na'am. Na'am. Kwarai da gaske. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Za ka samu hatta a ce wai shugaban wata ma'aikata an taɓa samun sa da wata budurwa a wani wuri, nan da nan za ka ga mutum ya aje mukaminsa. Amma a Najeriya ba ma samun mutum da budurwa ba, amma kama su an tuhume su da laifin sun so su yi ma baturiya fyaɗe.
Haka ne. Na'am.
Amma yanzu su ne masu ƙaƙaba dokar Najeriya.
Subhanallah. Na'am.
Kaga yadda shugaban ƙasa yau in ya ce fari ne, gobe zai dawo ya ce farin da ya koma baki. Jibi ɗazun da nake karantawa, shugaban ƙasa har biki aka yi cewa an yi maganin 'yan Boko Haram. Ɗazun ina karanta na ga 'yan Boko Haram sun kai hari, sun kashe kaftin na soja da wasu sojoji tare da shi, mutum uku.
Na'am. Kuma gashi ana bikin an gama da su.
Kaga idan da ƙasar da suka san abin da suke yi ne, kawai shugaban ƙasa sai ya aje mukaminsa tunda ya yi wa 'yan ƙasa ƙarya.
Na'am.
To amma abin takaici, ga mu mun samu kanmu cikin wasu mutane wadda ƙarya ta zamanto burgewa ko matsayi, abun samun matsayi sai an yi ƙarere wa mutane sannan za a samu matsayi.
Na'am.
To abin da nake cewa, lallai a Najeriya da ire-iren ƙasashen Najeriya kawai za ka samu mutumin da ya kamata ya kare doka shi ke wa dokar na hawan ƙawara.
Haka ne. To,
To lallai dai abin da takaici.
haka ne.
Na.
Wato kamar yadda kai wa'annan su waɗannan bayanai naka wanda suke kamar wato suke a tsare a cikin dokoki, ya kasance cewa abu wato tambayar da nake so in yi a nan shine, shi irin wannan karya doka da ya kasance shugaban ƙasa ko kuma waɗanda suke mulki ke hannunsu ko kuma wanda ya kasance suke tafi da dukkanin lamurori a ƙasa, ko a fannin soja ne ko a ma wani wuri ne.
Na.
Shin da akwai a cikin constitution da akwai wani tsari da aka yi wanda ya kasance akwai irin hukunci da za a yanke musu in sun yi irin wa'annan aika-aika ko sun aikata wani abin da bai dace ba, ko suna ma da dokokin ƙasa hawan ƙawara?
Na. Lallai akwai tsari sosai wadda constitution ta tsara, saboda idan ana mulkin demokradiyya ake amfani da constitution.
Na'am.
Amma in mulkin soja ne, ana abin da ake ce masa, ana kiran dokokin soja da dikiri.
Na'am.
Su wannan kowace irin doka ma suna iya kawwana doka yau ta fara aiki wata 2 da suka wuce. A mulkin soja ana iya wannan, saboda shi soja yana da wani tarbiyya ne na daban wanda an ba shi horo na wani kamar wadda aka kusan zarar da tunaninsa.
Subhanallah. Na'am.
To amma a mulkin demokradiyya ana sa ran kamar mutane ne suka taru suka fitar da gwani cikin jerin gwanaye da suka aka gabatar da su, a ce wani shi ya fi dattako ko wani shi ya fi hankali, sai a zaɓe shi.
Na'am. Na'am.
Da haka idan ya je zai wakilci mutane ne. Shi yasa ake ce ma government of the people, by the people and for the people.
Na'am. Haka ne.
Shugabanci ne wadda mutane suka taru suka zaɓi wanda zai shugabance su kuma zai wakilce su ne a gurin. Don haka akwai tsari da ke rubuce a constitution, idan shugaba ƙasa ne ko gwamna ko shugaban majalisa in yi laifi, to akwai ƙa'idoji da ake bi wajen a tsige shi.
Na'am. To.
Saboda a ladabtar da su yasa aka fitar da waɗannan tsarin. Na'am, a tsarin constitution shugaban ƙasa yana da abin da ake ce ma immunity, yana da garkuwa.
Na'am.
Da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da gwamna da mataimakin gwamna suna da immunity.
Na'am.
To amma idan suka yi laifi mai girma, hanyar da za a je a cire musu immunity shine shi shugaban ƙasa A ga an cire masa daga ranar da ya bar kujera ya rasa immunity, sai a gurfanar da shi gaban kotu a masa hukunci da ya dace da shi. Haka zalika gwamna, a wannan abun ya hau kansa. To amma abin da kai shi mulkin nan idan ka kula da shi sai maka kama da mulkin soja.
Haka ne.
So soja ne kawai yake mulkin sa, in ma matarsa ta ɓata masa rai ya taso a fusace yana zuwa ofis zai ce doka na kaza nan na soke shi, a makwamansa na mai da kaza, shikenan kuma ta zauna ba wanda zai tuhume shi. Da ke shi dama asali soja ba a yi shi don ya tafi da mulki ba.
Mulki ba, haka ne, ƙwarai da gaske.
An yi shi ne don ya kare ƙasa daga hujumi na wasu ƙasashe.
Haka ne.
Sojan sama ne ko na ƙasa ko na ruwa, ba a yi su domin shugabancin al'umma ba. To amma abin da kai shi zai zama da mu a Najeriya zai kasance sai mutum ya biya sha tarbiyya na bariki, ya gama tsufa a bariki, ya yi ritaya a bariki, sannan sai ya dawo kuma ya ce zai zama ya zama ɗan siyasa. Kaga shi kuma soja ba da za a yi ka raba shi da tunani irin na soji.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Haka ne.
Shi yasa ma kake ganin yanzu ɗin irin kama karyan ta ɗan fi yawaita a wannan mulkin saboda tsohon soja ke mulki.
Haka ne. To wato ita wannan garkuwa, barista, da kai bayani cewa wato shugaban ƙasa yana da garkuwa da kuma mataimakin shugaban ƙasa. To abin tambaya a nan shine yanzu zai kamar yadda in ka lura wato a ta bayanan da ka kawo wanda ya kasance kotu ta ba da musamman shi wannan Nnamdi wannan Kalu na Biafra da kuma sauran misalsalai da ka bayar, wanda ga abin da kotu ta ce kuma ga shi yadda ya kasance cewa su shugaban ƙasa da wanda makarabansa sun ƙi bin wannan umarnin da kotu ta bayar. To ana nufin cewa a nan wurin ita ma wannan garkuwa ɗin ce suke amfani da ita su ƙi bin umarnin kotu, ko menene suke amfani da shi? Kuma in har ya kasance cewa shugaban ƙasa zai yi laifi, za a akwai zai karya dokokin ƙasa, kuma akwai dokokin ƙasa da ya kasance sun tanadi a hukunta shi kan karya wa'annan dokokin, shin kotu ce za ta hukunta shi ko kowa zai hukunta shi?
Sai dama ga tsari na demokradiyya har soja, shi kotu ke da fawa ɗin ta hukunta mai laifi. Ba zai yiwu ba kurun a wani ya wayi gari ko shugaban ƙasa ne ko gwamna ya ce wani ya yi laifi kaza, a zartar masa da hukunci kaza. Dole sai an kai mutum kotu, kotu ta tabbatar da wannan laifin. Ta hanyar shi mai da'awa ya kawo hujjojinsa zai tabbatar cewa wani ya yi laifi.
Haka ne.
Sannan sai a diba wannan laifin nasa, dama doka ta samar da wanda ya laifi kaza ga hukunci da ya dace da shi, wanda ya laifi kaza ga hukunci da ya dace da shi. To lallai ire-iren waɗannan laifuka wadda masu riƙe da mulki suke yi, lallai hukunci na farko da ya fi hawa kansu, dole sai 'yan majalisa su ɗau matakin tsige su haka.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Saboda wadda alkawarin da duk wani shugaba zai ɗauka a tsarin mulkin Najeriya shine zai rantse ne da abin da ya imani da shi akan zai kare dokokin da ke kumshe a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. Shugaban nan shugaban ƙasa ne ko gwamna ko chairman ɗin local government ko kansala, to sai alkawarin zai ba constitution kariya, ya tabbatar da cewa an bi doka da oda. To lokacin da mutum ya zo ya saba wannan alkawari, kaga automatikiyan ya rasa cancantarsa ta zama shugaba.
Haka ne.
Na haka abin da ya hau kansa shine ya bar wannan kujerar.
Na'am. To.
A gane, to kuma idan ya bar wannan kujera, to sai a auna kuma laifuka da ya kamar na misali wannan kisan kiyashi da aka yi, kaga dole laifi ne wadda kamar a ƙa'idar shari'a muna da laifi da muke ce ma criminal offenses. Akwai cases da suka shafi civil. To wannan laifi ne wanda ya shafi haƙoƙin ƙasa da haƙƙin ɗan adam.
Haka ne.
Shi civil kuma haƙƙi ne tsakanin ɗan adam da ɗan uwansa, kamar abin da ya shafi mu'amala ne yau da kullum.
Haka ne.
Shi criminal ko abin da ya shafi ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam, wanda a lokaci guda kuma ƙasa tana da haƙƙi.
Haka ne.
To barista,
Abin da ya shafi misali kamar kai.
Barista, ba zan so in katse ka ba, amma in ka lura a cikin wato al'amuran da suke faruwa, kamar irin misalsalan da ka bayar cewa ga shi kotuna wanda manyan kotuna ne wanda ba ma tun tsaya a nan Najeriya ba, har da kotu wanda ya kasance ta fita daga Najeriya, ko in ce kusan kotu ne wanda ana wanda tana abun ne ga ƙasashen Afirka baki ɗaya. To sai ga shi irin wa'in yawa, sai ga shi irin wa'annan kotu din sun ba da hukunci, amma kuma har yanzu an ƙi bin wannan hukunci da kotu ta bayar.
ECOWAS Court na.
To shine nake cewa baka ganin cewa ko da nan gaba, tunda irin take-taken da ita gwamnatin ta ɗauka kenan, nan gaba irin abin da za a iya ci gaba da shi kenan. Shin to kana ganin 'yan majalisa ɗin za su iya yin wani abu akan shi wannan wato rashin bin umarnin kotu da ita gwamnati ke yi?
Eh, a lallai akwai hanyoyi da suka doka tanadar wadda za a iya ɗaukar mataki a tsarin shari'a. Idan domestic remedies ba su warka ba, ma'ana dokokin cikin gida ba su iya samar da mafitar da ake buƙata ba, to ana iya zuwa ECOWAS court.
Na'am. Na'am.
Duk da ke na ji wasu manyan lauyoyi suna ɗan argument da cewa ECOWAS, hukuncin ECOWAS court ba za a iya zartar da ita ba.
Na'am.
To amma hukuncin ICC ana iya zartar da ita.
Na'am.
International Criminal Court of Justice ana iya zartar da ita saboda su ICC ana da ma'aikata, ko in ce kayan aiki na zartar da hukuncin su.
Na'am.
Wato sukan yi amfani da Interpol. 'Yan sanda na duniya, wadda su 'yan sanda, 'yan sandan suna da power ɗin su shiga ƙasa su kama mai laifi.
Na'am. Haka ne.
So idan na already dama maganan an riga an shigar da ƙara, an yi petitioning aika-aikan gwamnatin Najeriya da abin da soji suka yi a Zaria, da an yi petitioning a International Criminal Court of Justice, kuma har sun buɗe shafin investigation a kai.
Na'am. Na'am.
Wadda kamar kwanakin baya ya yaɗu haka nan a kafafen yaɗa labarai cewa ICC, International Criminal Court, sun nuna iya case da za su yi bincike a kai shine abin da ya shafi kisan kiyashi da aka yi wa 'yan Shi'a.
Haka ne.
Amma abin da ya shafi 'yan Biyafara da abin da ya faru na Agatu, to wannan hurumin su ba ne.
Na'am. Haka ne.
Yawa, so kaga ya nuna kenan komai da ran daɗewa za a yi wani abu a kai.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
So wa'ina akwai hanyoyi da za a bi a ladabtar da waɗanda suke ganin sun fi ƙarfin doka. Amma a tsarin constitution kan abin da ake ce ma rule of law shine komai girman mukaminka, to ka ji kai baka bi dokan ƙasa ba, dole dokan ƙasa ta aiki a kanka.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Na wannan shi.
Ok, to barista, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode da ba mu wannan lokaci naka da kai, mun gode. To insha Allah. Allah, kamar yadda muka ji bayanai daga barista, wato lallai barista ya yi mana bayanai daidai gwargwado wanda ya kasance ya fa yau wato kusan an fayyace mana komai ne yanda ya kasance da abubuwan da suka shafi shari'a an taɓo shi, kuma musamman yadda mu a nan ƙasashe, a nan ƙasar tamu da kuma ƙasashen mu na Afirka ake yi ma dokoki hawan ƙawara, musamman masu mulki yanda suka ga dama. To lallai su ma akwai irin hukuncin da wato dokoki suka tanada a kansu. Insha Allahu sai dai mu jira lokaci mu ga yanda al'amarin zai kasance. To kuma kamar yadda aka saba, yan uwa masu kallon mu, za mu leƙa hutu insha Allahu, in mun dawo kuma za mu ci gaba daga inda muka dora. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu insha Allah.